A wayannan sirrika ban so kawo su ba, to amma ba yadda za a yi, haraka ne na taimako ko na buƙata, dole ne in kawo su. To wayannan sirrika, kamar yadda muka yi bayani a baya, wasu bai kamata ana ba da su ba, to amma gaskiya wayannan su ma suna daga ciki. Domin a tun da daɗewa akwai su, muna da su, amma ba ma bayarwa. Domin wasu 'yan matsaloli kaɗan ko wasu dalilai da kaɗan wa'inda ba sai mun yi bayanin su ba, da yawa mun sha yin bayani a kansu. To, insha Allahu, sai na ga tunda na riga na muku bayani akan cewa zan bayar, to insha Allahu gashi zan bayar da izinin Allah. Kamar yadda muka yi bayani, wannan sirri na cin caca ne, wato na zuwa a hadimi zai zo maka ta mafalki ya gaya maka a numban da za ka zaɓa ko wasan da za ka zaɓa ko wadda za ka buga. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi wa'inda da daɗewa ba ma ba da su. Domin wannan hadimai suna da ƙarfi sosai wajen iya tabbatar da abubuwan da za su faru da kuma wa'inda suka faru. To Allah shi ne masani. Amma dai an san cewa wasu, musamman ma su hadimai, suna da wa'innan baiwa da suke amfani da shi. Wato misali, idan ka yi wani abu tare da wani, ko da ko a ce wannan ya riga ya rasu ne, ko kuma abun da kuka yi ba wanda ya sani, to aljanu suna iya sani cewa ga abin da ya faru, ko ko su ba da misali kamar yadda abun yake, ko ko su ma iya fitowa a siffan wanda aka yi abun da shi, sai ka ga kamar ma wanda kuka yi abun da shi ne. To da yawa da yawa ana amfani da wa'innan hanyoyi sosai, to amma mu ba ma buƙatan yin bayanin su a nan. Abin da muke buƙata kawai amfani da wa'innan domin buƙatan mu kawai na cin caca, kamar yadda muka yi bayani. Kowa dai ya sani cewa cacan ba ma abu ne wadda ya kasance mai kyau ba. To amma ba yadda za a yi, lalura ne, ya zama dole wasu su yi ko wasu ma suna yi ɗin. Saboda haka insha Allahu ta'ala, ga bayanin kamar haka. Da fari za a samu wannan sirri, kamar yadda muka yi bayani, baya buƙatan ka je ka samu wani turare ko wani kauci. Ba ma ba da irin wannan sirrika domin gujewa wahala. To yadda ake yin wannan shine za ka samu ƙwan kaza kenan. Idan ka same shi, to za ka rubuta wa'innan sunaye. Idan ka rubuta wa'innan sunaye a lokacin da za ka kwanta, to dama ka yi niyyar irin wasan da kake bugawa, ko loto ne, ko wa'inda suke buga miliyon, ko wa'inda suke buga 4 million, ko wa'inda suke GB, ko wa'inda suke Bet Naija, ko wa'inda suke loto da mutanen Nijar dai da sauransu, ko dai wata irin caca ne kake bugawa. To za ka zo, insha Allahu, bayan ka yi haka, za ka rubuta wa'innan sunaye a kan shi ƙwan kenan. Idan ka rubuta, to sai ka yi ainihin aje su a wajen filon ka, sai ka kwanta lokacin da za a kwanta da daddare kenan. To hadimin zai zo, za ku yi bayani, zai gaya maka wa'inda za ka zaɓa, ko ko ya sanar da kai yadda za ka yi ka buga. To wannan dukkanin wanda ya baka, to shi ne zai zamo mai nasara. To wannan kuma ya danganta daga su irin ayyukansu da kuma iliminsu. Wannan ba sai mun yi bayani ba, kowa ya san da wannan abun. To a taƙaice dai, ai ba iyakan amfanin wannan sirri kenan ba, to amma za mu dai yi bayanin shi akan nan kawai.
Sauran kuma ayyuka, to gaskiya ba mu ci za mu yi bayanin shi ba akan wannan. Amma dai a taƙaice wannan na cin caca ne, kuma akwai su da yawa, za mu na kawo su kai da kai insha Allahu. Da yake wasu sun yi amfani da su kuma an cimma nasara, an samu abin da ake buƙata insha Allahu. To saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Ga wanda yake buƙata zai iya muna magana ta WhatsApp, za mu tura mai da sunayen da izinin Allah. Lallai insha Allah. Insha Allah ta'ala. Saboda haka insha Allah muna nan wajen ganin cewa mun taimaka wa 'yan uwa ga hanyoyin da muka sani wa'inda za su amfane su, lallai insha Allah ta'ala. Saboda haka kada ku manta ku taimaka ku danna alamar like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. 'Yan uwa su taimaka su yi share domin kowa ya gani ya amfana da izinin Allah. Lallai insha Allah. To saboda haka kun san irin wa'innan ayyuka, abin da yasa ba ma ba da su direct, ana buƙatan bayani sosai da kuma yin abu bisa ƙa'ida. Domin duk an baka abu, idan ba bisa ƙa'ida ka yi shi ba, za a iya samun matsala ko kuwa a samu abin da ba a so, ko a yi aiki ba daidai ba, ko a yi aiki ba a samu abin da ake so ba. To amma idan an bi ƙa'ida, mun maka bayani cikakke, za ka iya yin aikin ka lahiya lau. Saboda haka nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada ku manta da danna liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya sake dawo da mu a wani sabon bidiyo. Ma'assalam.